Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni da ɗinnan dai naku Ibrahim Pablo D, aka Ponsto, aka Mazan Jiya ne. Eh mana. Na sake dawowa game da maganan kisan da aka yi mana mu musulmai a cikin garin Kaduna, a nan hanyar Birnin Gwari, wanda aka kashe musulmai, aka kashe bayan Allah. Sun fito suna wurdi, sun fito suna salatin Annabi, sun fito suna bege, suna yaban Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka rasa me za a musu, aka saka jirgi ya zo ya kashe bayan Allah. Ba su ji ba, ba su gani ba. To, abin da nake so gwamnatin ƙasa ku gane, wannan maganar zan fara ne da shugaban ƙasa, wato Bola Ahmad Tinubu, da vice president ɗin shi Shettima, sannan da sarkin musulmi. Gaskiya mu ba mun gaji fa, gaskiya mun gaji, wuyan mu tayi kwari, sai dai a kama mu, a kashe mu, a yanka mu. An ce babu kyau zagin shugaba, ni ban zagi shugaba ba, amma dole sai na faɗa gaskiya idan naga ana mana abin da bai dace ba. For which reason za a fito a kakkashe mu? Mu musulmai ma wallahi tallahi ba mu da kishi. Dan da muna da kishi, wannan kisan da aka yi mana da mun fito mun yi ta maganganu a social media, gidajen rediyo, zanga-zanga akan abin da ake mana bai kamata ba. Bari yi misali na farko, ku duba kudu mana. Yan kudu suna haka ne. Nan wani mawaki na nan a Lagos da ya mutu, ana ce mai Mohbad. Nan Mohbad, ku duba da ya mutu, duk duniya ya da ta san Mohbad ya mutu. Duniya sai da ta san Mohbad ya mutu. Mohbad ƙarshe ma sai da aka je aka haƙo gawansa saboda a duba wai suwa suka kashe shi. Mohbad ba wanda mu ba mu sani ba, musulmi ne ba musulmi bane, Allahu alamu. Amma nan aka fito aka yi ta zanga-zanga, amma sai mu a arewacin Najeriya an mana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, an kakkashe mana mutane, a kashe mutum sama da 300, amma kun kasa fitowa ku yi bidiyo, ku yi komai. A cire maganan addini a aji a gefe. Ya kamata ku gane cewa wannan maganan haƙidan ku cire ta ku aje a gefe, ku cire maganan haƙida ku aje a gefe, da izala da ɗarika da menene. Wallahi in har mun haɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya kamata mu fito mu ihu. Ku cire maganan aƙida ku aje a gefe, ku ɗauko cewa muna ma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, kuma mun yarda da shi, mun yarda da kalmar shahada. Ya kamata mu fito mu ihu akan abin da aka yi mana. Wallahi bai dace ba. Kullum sai wannan abin yana damuna a zuciya saboda ina kishin musulmai. Wallahi babu kyau, babu kyau, babu kyau. Wallahi gwamnati muna kalubalantar ku, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wallahi muna kalubalantar ku akan wannan abin da aka yi mana. Wannan ai bai dace ba, wannan ba rayuwa bane wallahi.